Wa minha ittiba'ul hawa, bin san zuciya a cikin aikata aikin banza.
Bin san zuciya a cikin aikata aikin banza.
Wa minha
Ayyukan da zuciya take aikatawa.
Ittiba'ul hawa.
San zuciya a cikin aikata aikin banza.
Liqawli rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Salatun munjiyatun khashiyatullahi, jin tsoron Allah. Khashiyatullahi, jin tsoron Allah. Fi sirri wal alaniyati, a ɓoye da fili. Khashiyatullahi fi sirri wal alaniyati. Khashiyatullahi fi sirri wal alaniyati. Khashiyatullahi fi sirri wal alaniyati. Khashiyatullahi. Wa minha ittiba'ul hawa. الله صلى الله عليه وسلم. ثلاث منجيات خشية الله في السر والعلانية والقصد da tsakaitawa fil faqri wal gina, a lokacin talauci da lokacin wadata. Wal qasdu fil faqri wal gina. Wal qasdu fil faqri wal gina. Wa kalimatul haqqi, da faɗar kalmar gaskiya. Fil ghadabi war rida, a lokacin fishi da lokacin yarda. Wa kalimatul haqqi, da faɗar kalmar gaskiya. Fil ghadabi war rida, a lokacin fishi da lokacin yarda. Wa minha, yana daga mun ittiba'ul hawa. Wa thalathun, abubuwa guda uku, muhlikatun, masu halakarwa ne.
Shuhhun muta'un. Ƙwauro abin bi. Shuhhun muta'un. Ƙwauro abin bi. Abin da ake cewa ƙwauro. Kun gane ko? Ƙwauro. Wato rowa ce amma ta linka, ta linka, ta linka, ta linka, ta linka. An gane ko? Rowa amma ta linka, ta linka, ta linka, ta linka, ta linka. An gane ko? Linkin linkin miliyoyi.
Ba irin wanda shi kansa ma kan nasa rowa yake.
Akan kan mutum shi kansa. An gane ko? Akan kansa ma yana yawa kansa rowa. Wai ba ma iyalinsa ba. Wai akan kansa ma yana yawa kansa rowa. Kun gane ko? Shine shuhu. An gane ko? An taɓa yin wani saboda bala'in ya kai irin wannan matsayin na ƙwauro. An gane ko? In ya sayi tsire. Kun gane ko? Sai ya samu leda. Sai ya zuba tsiren a ciki. Takardar da aka ɗaura masa tsiren a wajen mai tsiren mai nama. An gane ko? Sai ya zare ta, sai ya yadda ita a can waje. A titi. Titin ma can nesa. In ya zuba tsiren a cikin leda, an gane ko, sai ya sa a jihu. In ya sa a jihu, to gidansa irin babban gida ne mai soraye da yawa. A kun gane ko? To in ya taho daga soro na ɗaya, yana ɗaukan tsoka ɗaya yana sawa a baki. Kun gane ko? Soro na biyu, soro na uku. To sai ya tsaya nan tsakanin. In ya ji motsi daga waje sai ya yi kamar ciki zai shiga. In ya ji motsi daga ciki sai ya yi kamar waje zai fita, sai ya gama cinye wannan tsiran. A iya sauran. Sannan sai ya fita waje, ya je ya yadda ledar a wani waje, saboda kar ma wani yaro ko wani ya ga takardar tsiran ko ya ga wannan ledar a gane cewa eh.
Ko ma wani abu a
Kaga wannan akan kansa ma yana yi wa kansa ƙwauro, yaya kuma iyalansa? To tunda iyalansa ma an yi musu ɗan hannu, yaya kuma na waje? Ina fata kun gane. To wannan sai mutum ya kasa yin amfanin kansa ma. A ce maka mutum mai kuɗi ne, amma ka gan shi yana hawa akwalar keke. A ce maka mutum mai kuɗi ne, amma rigarsa in ka gani da zai cire ya ajiye ba za ka iya ɗaukar da hannu ba saboda kyama. Amma kuma ba miloniya ne ba. Mai kuɗi ne. Ƙwauro, wani shine ƙwauro. An gane ko? To ƙwauro in ya kai irin wannan, to mutum a kan kansa ma yana yi wa kansa rowa, yaya kuma wani? Shine in ka ga ɗan irin wannan sai ka yi mamaki, yanzu a ce baban wannan yana da kuɗi. To irin su ne in bala'i ya kai bala'i, su 'ya'yan ne suke neman Allah ya karɓi ran uban. Su ne suke neman Allah ya karɓi ran uban. Irin su ne in bala'i ya kai bala'i suke tambaya, kai ya mai gadin ya fita ne? Uban ne mai gadi, wai ne musu gadin kuɗi. Saboda haka ƙwauro bala'i ne, musiba ne. Kuna ji ko? Kai mace karki yi, kai ma namiji karka yi. Suna daga cikin irin wannan bala'i ya kai bala'i. Ka ji ko? Magin gidansa ma ta lissafa. In ya so gishiri ma sai ya lissafa, to ke gishirin da kwana 7 ya kamata yi, ya ne sai in ga kwana 3 ya ƙare. Gishirin miya ba? Ya za a ƙididdiga, ya kamata a lissafa gishirin miya na nawa ake zubawa. Ya kamata a lissafa na nawa ake zubawa gishirin miya. To irinsu in bala'i ya kai bala'i, itan da ake ƙonawa a gidansa sai ya lissafa. Shinkafa sai ya auna. Kuna ji ko? Magi sai ya san ƙwaya nawa kike amfani da shi kullum. In ya so nama sai ya sa an yanka masa tsoka tsoka. In kin tsame to ki zuba, sai ya zo ya fitar. A kun gane ko? To wannan ƙwauro ya kai ƙwauro, musifa ce. To kar ku yarda ku zama masu ƙwauro. Ina fata an gane. Ko rowa ma.
Karka yadda ka zama bare ka zama har matsayin kai kai shuhu ƙauro. Allah ya tsare mu. Yau shuhun muta'un, ƙauro abin bi, wa hawan muttaba'un, da bin san zuciya, wa ijabul mar'i bi nafsihi, da mutum ya riƙa jin kansa yana burge shi. Wa minha, yana daga munanan ayyukan da zuciya take aikatawa. Ittiba'ul hawa. Liqawli Rasulillah. Wa minha, yana daga munanan ayyukan da zuciya take aikatawa. Alhasadu. Wa huwa iradatu zawali ni'matillahi ta'ala an ahadin.
وهو إرادة زوال تعالى عن أحد.
Shine yani shine nufin gushewar ni'imar da Allah maɗauka. Wa huwa iradatu zawali ni'matillahi ta'ala an ahadin. Nufin ana yi maka tarifin ma me ake nufi da alhasadu. Definition din hasada ne, ko gane ba? Ha, definition din hasada ne iradatu zawali ni'matillahi ta'ala an ahadin. In an ce maka me hasada, shine iradatu zawali ni'matillahi ta'ala an ahadin, shine nufin gushewar ni'imar da Allah madaukakin sarki yayi wa wani mutum. Kurin kai ka riƙa jin ga wani mutum Allah ya masa ni'imar dukiya, ga wani mutum Allah ya masa ni'imar mulki, ga wani mutum Allah ya masa ni'imar ganewa, ga wani mutum Allah ya masa ni'imar ilimi, ga wani mutum Allah ya masa ni'imar wani abu da na alkhairi. Kuna ji ko? Amma ka riƙa jin kurin kai baka so, kurin ka riƙa jin baka so, kurin ya tunda ni ban samu ba, wani ne ya samu, to kurin gara ma abin a rasa, ko abin ba zai dawo kaina ba, to gara ma ya rasa, ni ma na rasa, duk mu rasa gaba. Shine hasada. An gane ko? Nufin gushewar ni'imar da Allah madaukakin sarki yayi wa wani mutum shi ake kira hasada. In an tambaye ka me hasada, shine iradatu zawali ni'matillahi ta'ala an ahad, shine nufin gushewar ni'imar da Allah madaukakin sarki yayi wa wani mutum. Ina fata an gane. Kun gane karatu?
Liqauli Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Iyyakum wal hasada fa innal hasada ya'kulu al hasanati kama ta'kulu an-naru al-hataba. Kirari. Kama ta'kulu an-naru al-hataba. Rawahu Abu Dawud. An Abi Hurairah radiyallahu anhu. Wa minha الشماتة, الشماتة, لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تظهر شماتة لأخيك. فيرحمه الله ويبتليك. Ai kun gane ko? Karka yi irin wannan abun, yanzu nan Allah sai ya juya, sai sama ta koma ƙasa. Eh, kar talauci ya samu wani, kai kuma ka riƙa ainihin dariya. Kar wani ya tuntube, ka riƙa mar dariya. Kar wani ya asara kuɗinsa, ka yi mar dariya. Kar wani ya ji ciwo, ka yi mar dariya. An gane ko? Kar wani ya an nemi ya yi karatu ya kasa, kai kuma wani saboda ka iya, kai mar dariya. Ba kyau, ba kyau. Yanzu nan sai Allah subhanahu wataala sai ya yi kwakwalwarsa, yanzu sai ya riƙa iyawar da kai kuma baka iya ba, ka koma baya, sama ta koma ƙasa. Yanzu nan sai a juye. Ina fata an gane. Saboda haka ba a yin wannan. Wani ya yi tuntuɓe, ya yi gulando, ka riƙa yi mar dariya ko ki riƙa yi mata dariya. Oh, kin ganta ainihin kaza kaza kaza, har yanzu ainihin shiru tana nan ta yi kwante. Bari, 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 ku gane ko? Bari, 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 eh, bari. Ko kuma ainihin ku ne, ka gan shi nan duk tare muka taso kanmu ɗaya, kaga duk mun yi aure, ƴaƴanmu biyar biyar, ƴaƴanmu huɗu, har yanzu yana shago. Bari, kuna je ko? Bari, yanzu nan Allah cikin ruwan sanyi, a cikin sauƙi, yanzu nan sai ya karɓe matar taka, ya ƙwace yaran, ya mai da kai shagon, shi kuma ya shigar da shi ciki, kuma yanzu ne ya ba shi yaya, a haɗa mata da mota da gida. Wallahi ba ruwan Allah, bai bai. Duk da yawa rashin karatu yana sa mutane suna yin wasu abubuwa wanda din shirme ne. Amma idan ka ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi hani, yayi saiti, ka kama wannan, sai ka je kai kuma ko ba za ka je kai ba. In ka ga wani yana yi ma, to sai ka yi ƙoƙarin yadda za ka gyara shi, irin yadda ma'adil akhair take yin gyara ko wata za ka yi, oh, kai haka, kai haka, ka zama wani sha sha sha, ka zama kaza kaza, kana kaza shirme. Da kana zama makaranta da ba za ka yi wannan ba. Ba haka ake yi ba. Ma'adil khair ta ce sai ka kirawo shi ko? Eh, sai ka kirawo shi, dan uwa zo mana, zo ka ji zalali. Sai ka zo, sai ku tattauna, ku tattauna daga kai sai shi, shi ka ba shi karatu, ka ba shi karatu, ka ba shi karatu. In ma ka ga wa alamun ustazu ustazu ne, an gane ko? In ka tashi maganar sai ka ce ku malamai ba kun ce ko ba kun ce kaza kaza ba, kun ce ba a kaza ba a kaza ba a kaza ba. To sai na ga ustazu, sai na ga malam ko rafkana aka yi ko mantawa aka yi, sai na ga ainihin kayi kaza. Ina fata kun fahimta. Daga kai sai shi, lafiya kalau. Nan da nan sai ya ɗau hannu sai ce, oh wallahi Allah saka ba da alheri, Allah saka da alheri, ka tuna mun kaza kaza kaza. Lafiya kalau shikenan. Amma ka zo gatsal gatsal ka ce maza waje kai jahili ne, kai jahili ne, a ce kai baka san komai ba, kaza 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 kaza, ka bantaro duk sai ka lalata harka gaba ɗaya. Sai ka sa ma karatun ma da ka zo da shi sai ya zage shi. Wallahi sai ya zagi karatun ma. Kai sai ta kai wallahi ya zagi wanda ya zo da karatun ma wallahi.
Ha? Yanzu nan sai to dan Allah kaga yanzu ka ga mutum karatu ya ce wannan guntun hadisin naka dan Allah bai zage mai karatu ba. Ba a yi. Saboda haka ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ina ga muku hanyoyin da ake ba da karatu lafiya kalau, ba sai wai ka zo gaba da gaba ka kece mutum ba ka ci mutunci mutum ba. Wallahi hanyoyi ne suna nan kala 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 kala. An gane ko? Yanzu nan karatu zai shiga cikin jama'a, ya shiga ya shiga ya shiga ya shiga. An gane ko? Lafiya kalau sumul, baka yi aune ba kullum zai karatu ya yi nisa.
Ana magana ba.
Eh, ya ce
Sun ce ya yanke.
Allah ku aje ka karɓo mana wajen mutum ya gaya ma ka ce zan turo wannan zai zo, Ayuba zai zo ya kama a karɓo guda biyu. Ko waye mai babur? Kai ne mai babur. Na hawa mun kamar zaka je wajen masu ka karɓo mun siminti, ka ce su da guda biyu huɗu kenan zan turo su. Ina fata kun gane yadda ake sadaka. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Aha, mu karasa. Aw qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, dan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa: afdalul jihadi, afdalul jihadi, mafificin yaƙi, an yujahida ar-rajulu nafsahu, an yujahida ar-rajulu nafsahu, shine mutum ya yaƙi zuciyarsa, wa hawahu, da san zuciyarsa. Wa minha, tana daga munanan ayyukan da zuciya take aikatawa.
Yana daga munanan ayyukan da zuciya take aikatawa.
Al-israfu, almubazzaranci, al-israfu, almubazzaranci. Wa huwa ida'atul mali, shine tozarta dukiya, fi gairi manfa'atin, ba a cikin wani abu mai amfani ba. Liqauli Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama: inna Allah yarda lakum salatan, haƙiƙa Allah ya yardar muku abubuwa guda uku. Inna Allah yarda lakum salatan, haƙiƙa Allah ya yardar muku abubuwa guda uku. Wa yasakhatu lakum salatan, kuma yana ƙi muku abubuwa guda uku. Yarda lakum an ta'buduhu, ya yardar muku ku bauta masa shi kaɗai. Wala tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa wani abu tare da shi a wajen bauta. Wa ta'tasimu bi hablillahi jami'an, kuma ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya. Wala tafarraqu, kada ku rarraba Nasiha. Liman wallahu Allahu amrakum. Ga wanda Allah ya jibinta lamarinsa a gare ku. Ga wanda Allah ya jibinta lamarinku a gare shi. Liman wallahu Allahu amrakum. Ga wanda Allah ya jibinta lamarinku a gare shi. Wa yasakhad lakum qila wa qala. Kuma yana ƙi muku yawan kace na ce. Wa kasaratu su'ali. Kuma yana ƙi muku yawan tambaye tambaye. Wa ida'atul mali. Da tozarta dukiya a cikin aikin banza. Yanzu da Allah irin abubuwan da suke faruwa na zamanin nan. Yanzu yadda mutane suke ƙona kuɗi a cikin waya da data, shi ma daidai waya ce ko? Yadda ake ƙona kuɗi a data, sayan data don a shiga yanar duniya. Wato idan da za a yayi, wato da yawa ku yi haƙuri, har iyaye da wasu manya, wallahi za a ga duka ba su da hankali. Wallahi duk da yawa sai aka kama ba da hankali. Saboda a alaƙa da malam, yarka ko ɗanka a wata 3 ake son a biya masa kuɗin makaranta ₦500. ₦500 da zai zo ya koyi ƙalar lahu, ƙalar rasulullahi, ƙalar ulama'u, ƙalar sahabatu, ƙala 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 ta gaske, ya koyi addu'o'i, ya koyi abubuwa na rayuwa da zai kyautata wa kanka, ya kyautata ma, ya kyautata wa kansa, ya kyautata wa al'umma. Amma ana artabu da mutum bai biya kuɗin ₦500 a wata 3, ana artabu da shi. Amma duk kwana 7 fa in za mu ƙididdige kuɗin da yake kashewa a waya, na ya buga wayar ma kurum, da kuma kuɗin da yake kashewa a cikin sayan data, in aka ƙididdige za ku sha mamaki ba. A nan sai a gane anya ko mutane da yawa suna da hankali kuwa, suna da hankali kuwa. Saboda ina jin na taɓa lissafin nan da ku ana ko ina jin mun taɓa yi ana talakar waya, almajirar waya, kamar tawa, almajirar waya kamar tawa, ai akalla dai duk sati akalla a sa mata kati na 200 ko? Ha? Na? Waya a sa mata kati na 200 ko? Eh? Ya 2000? A wayar? Na? 1,000 a rana? Wato magana ni amma banna a baya yanzu masan ƙarfin mutum. 1,000 a kullum? Na?
Ko da kamfanin ya tura musu 30,000 kura wata.
30,000
a wata ba. Kamar maganar siyan data.
Eh.
Kamar yin ɗalibi na college ko university wanda suke siyan data don su amfani wajen karatu.
Eh.
Su kuma ya
Wannan da dama dama.
Kamar kuma mutum ya sa kuɗin ne don ya kira 'yan uwansa ya zumunci kuma ba wanda suke a nesa an daɗe ba gaisa.
To shi wannan zumunci sai a auna.
Kafin zumunci ka biya sauran wajibi, ka san wajibi hawa hawa ne. Yanzu ga baba ba, ku saurara mana, ku saurara. Yanzu ga baba ba shi da lafiya, ana so a saya masa magani na naira 50,000. Ga baba ba lafiya, ana so a saya mata magani na naira 100,000. Dan Allah, dan Allah, in dai gaskiya ne, yanzu da sada zumunta da kuma a yi wa baba magani ko baba magani, wani na gaba?
Yin magani.
Magani. To yanzu zai ka samu ko wani ana buƙatar magani na babarsa ba, ana buƙatar magani na babansa ba, mutum ana buƙatar magani na matarsa, wata fa wajibinsa ne bai yi ba. Yanzu bai yi wannan ba, dan Allah sada zumunta ne a gaba tukuna? Ai hawa abu hawa hawa ke bi. Kuma yanzu dan Allah mai gida, ɗayanka baka biya musu kuɗin makaranta ta addini ba, dan Allah yanzu waɗannan abubuwan su ne a gaba tukuna? Bi bi da bi ake, bi da bi ake. In an yi wannan sai a yi wannan, in an yi wannan sai a yi wannan, in an yi wannan sai a yi wannan. Ba ce ba za a yi sada zumunta ba, an gane ko? Ba a ce ba za a zuba data domin a yi research na karatu ba, duk ana yin wannan. Amma sai ka duba, akwai wani abu a karatunmu da muke cewa da shi fiqhul aulawiyya. Fiqhul aulawiyya, in ba ku gudu ba duk za mu yi wannan karatun da kunan gaba. Fiqhul aulawiyya, abin da ake cewa fiqhul aulawiyya, an ne ko? Ina jin yunwa, ina jin yunwa, ga maganar magani, an gane? To ga maganar so yadi za a ɗinka riga. Eh, dan Allah, da yunwa da kuɗin magani da so yadi a ɗinka riga, ko a kukanku yanzu wanne za ku gabatar?
Yunwa da magani. Yunwa da magani.
Yunwa da magani, a watsar da So yadi tukuna ko?
Yadi.
To kuma ga abinci ga magani.
Sai an ci za a sha magani. Sai an ci za a sha magani.
Ka gani?
An ci za a sha magani.
A tabbatar da an ci abinci wanda ake so.
Gaskiya ne.
Saboda in an ci abinci wanda ake so shine ma maganin sai amfani.
Sai an ci za a sha magani.
Ko kun fahimce ni? To irin waɗannan rashin kula da fiqhul aulawiyat shi yake janyo lalacewar al'amura gaba ɗaya. In za ka yi wani abu kuma ga wani abu, to sai ka duba kowanne wanne ne. Wani malaminmu ya kawo wani misali cewa yanzu misali kana cikin ɗakin nan, kana cikin ɗakin nan, Allah ya kiyaye, misali na aka buga, kana cikin nan ɗakin, jinnan ƙofofi gaba ɗaya a rufe, amma ga ƙofa, ga ƙofa, ko ga ƙofa nan, ga wata ƙofa ta ce wata mata, ga wata ƙofa ce, sai ɗakin ya kama da wuta, gobara masala, gaggaggaggagag, ba makawa ka fita, in ba haka ba yanzu nan Za ta lankume ka.
Ta yi da kai.
Amma matsala a wannan ƙofar ga zaki nan ya buɗe baki a bakin ƙofar, kana fita zai lankume ka. Ita kuma ɗaya ƙofar da ka zo maciji ne, shi kuma ya fasa kai. Sai aka yi dace a wannan ɗakin akwai katifa, akwai matashi, akwai irin manyan bargon nan, akwai wasu tsummokara. Dan Allah, da ƙofar zaki da ƙofar maciji ga kuma gobara a ciki, wacce ƙofa za ka bi?
Ta maciji.
Ta maciji. Ba zai ka ɗauko wani bargo ka buga masa ba.
Rufe shi kawai za ka gane.
Kun gane abin da nake nufi? Kaga ta can sai ka wuce. To yanzu abin da yake damu mu, ba a kula da fiqhul awlawiyat. A cikin usul fiqh ne, wani karatu ne fiqhul awlawiyat. In abu ya zo, ga wannan, ga wannan, ga wannan, kuma aka ce duk su uku lallai sai an ɗauki ɗaya dan a zauna lafiya. Shikenan sai ka duba, sai ka ga wanne ne kusa kusa, wanne ne ya fi sauƙi, wanne ne za a iya yi yanzu yanzu nan, wanne ne sai an jima, wanne ne kuɗi kaɗan za su yi, wanne ne, wanne ne, wanne ne. Ha, to haka ake yi, haka ake yi. Ina fata kun fahimce ni. To da yawa yau ba a kula da wannan kurum abubuwan da suke gaba na daɗi, abubuwan da suka zo.
Da bai damu da kawo kuɗin makarantar yara ba, bai damu da in ba dan mu mun san me yasa muka kafa makarantar ba, da akwai yaran da ba za a karatu da su a makarantar ba. Saboda duk lokacin da aka zo sai ubansu ya kawo ƙorafi. Akwai wani mutum a nan makarantar, duk da na ga wayarsa, bai taɓa bugo min waya mu gaisa ba su, amma duk da na ga ya bugo min waya, an gane ko, to na tabbatar da wani abu ya faru a wajen biyan kuɗin makaranta. ‘Ya'yansu ba su kawo kuɗi ba, an ce musu su je su kawo. A lokacin sai ya bugo min waya, wai ya ba za a riƙa ɗaga musu kafa ba? Dan Allah, akwai ɗaga kafa da ya fi karatun da in wata makarantar ka je zai ka biya ₦15,000 za a koya wa ɗanka, amma aka cika kawo ₦500. 500. Wace ɗaga kafa ce ta wuce dan Allah wannan? Kuma tun da muke a nan makarantar mun taɓa aikawa uban wani ko uwar wani cewa a kawo kuɗi za a yi kaza da kaza na gyaran makaranta? Ni da ban taɓa yi ba, ban sani yara ko sun taɓa yi. Ban sani ba ko yara bana nan ko sun yi, amma har yanzu ba mu yi wannan ba. Duk abin da kuka gani mu ne duba can, toshe can, duba can, miƙe can, duba can, duba can, ƙarasa can, gyara can, buɗe can, yalwata can. Amma wai mutum ya bugo mun wai a yi masa adalci, wai a ɗaga masa kafa, wai sai na yi wa dariya, na ce to zan yi musu magana, yaran masu karɓa zan musu magana, ka yi haƙuri. Ni na san me yasa ainihin nake so a yi in an biya cewa dai sai an kwalkwale komai, sai an yi waye, wallahi wasu ba za su yi ba, saboda shi ma bai san girman abun ba. Saboda haka da Allah ina so in saita alqasdu fil faqri wal gina, alqasdu fil faqri wal gina. Lokacin da kake cikin talauci, kada talauci ya hana ka bin Allah. Lokacin da wadata ta yi wadata, kada yalwa ta hana ka bin Allah subhanahu wataala. Ina fata kun gane karatun nan. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya mana jagora. Mutane suna da buƙatar a taimaka musu domin su koyi harkar addini, suna buƙatar a taimaka musu domin su yi harkar Allah. Ana so a taimaka musu, kuma dole sai an yi haƙuri, sai an yi juriya, sai an kau da kai, sai an toshe kunne, an gane ko, sai an rintsa ido da sauran makamantan irin waɗannan abubuwan. Sannan kuma ina ga muku, duk inda za ku je ku isar da saƙon Allah, saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina kiran ku sai kun yi haƙuri, sai kun kau da kai, sai kun yi juriya. Kun gane ko? Kar ku ce za ku yi dan ku samu kuɗi. Abun duniya, duniya da kake kallanta, in kana da rayuwa za ka sha mamakin abin da za ta zo ma da shi. Kun gane ko? Za ku sha mamakin abin da za ta zo. Kai dai fuskanci Allah, ka yi dan Allah, za ka ga yadda za a yi. Amma muna da gaggawa ne, muna da gaggawa ne, muna da rashin haƙuri, muna da rashin haƙuri, muna da rashin haƙuri. Annabawa sun roki Allah subhanahu wataala, Annabi Musa da Annabi Harun suka roki Allah, Allah ya ce an amsa muku. Qad ujibat da'watukuma fastaqima. Hakika an amsa addu'ar da kuka yi, ko dai ku ci gaba da daidaito akan tafarki madaidaici, ku ci gaba da aiki. Ko kun san da aka ce an karɓa ɗin nan, kafin su ga wannan abin da aka ce an karɓa, sai da suka shekara 40 suna aiki. Shekara 40. Sannan abin da Allah ya ce an karɓa musu wanda suka roƙa, sannan abin ya bayyana. Amma shekara 30 ɗin nan da tara har da wata 11, an gane ko, kafin 40 ta cika, ba su taɓa ƙosawa a zuciyarsu ko su faɗa a harshensu cewa Allah mun roƙa ya ce ya amsa mana, kuma har yanzu ba su taɓa yi ba. Saboda haka don Allah, kuna da aiki a gabanku, muna da aiki a gabanmu, kuma mutum ɗaya baya iya wannan aikin sai an haɗa, an gane ko? Saboda haka muna fatan da maza da mata, aikin da muke buƙatar yi na addinin musulunci yana da faɗi, yana da tsawo, an gane ko, yana da wuya, kuma mutum ɗaya ba zai iya ba. Ana buƙatar tallafi, ana buƙatar taimako. Wata yarinya kwanan nan, na ga muku, yana jin kwanan nan ko, ta je gida gaishe ni, Yan nan ajin ce, yan nan ajin ce. Ta matsa wa mutan gida sai ta ganni, su ba santa ba. Ta matsa sai ta ganni, su ba santa ba. Nakan ce in wata mace ta zo su gaya, ta gaya musu saƙon, su su gaya mun. Sai ta ce ita so take sai ta gani. To inda na gane cewa take sai ta ga baba, an gane? To sai na ce tun da aka yi haka 'yar makaranta ce, a ce ta zo. Tana zuwa sai na ga yarinya ce 'yan nan ajin, suna daga ɗaliban farko a nan makarantar. Ta karɓa abin ta karɓa na karatu, alhamdulillah. Ta tafi can an mata aure ainihin a wani waje mai nisa, sai ta buɗe makaranta. Ta ce yanzu yara suna nan sun haddace hadisai da yawa, in suna karatun zuwa ake ana kallo, zuwa ake ana kallo. Iyayen mata sai suka matsa, su ma sai an buɗe, sai ta buɗe musu. Sai aka buɗe ta matan aure, ta yi wa yara kuma ta yi wa iyayen yara. Shine ta ce sai ta zo don ta gaya mun ainihin wannan abin da ya faru. Ta ce Allah ya albarka, Allah ya ƙara miki ainihin ƙarfin gwiwa. Mai gidanta ya yarda ya barta ta je ta yi. Yanzu a area ta zama ga ta ya karama, amma ta zama wata saida, ta zama babba, ta zama babba saboda aikin ne. To da haka da Allah wanda baya yi, Ibrahim ya dama kana yi, to wanda baya yi ma ina kiransa ya ga yadda zai. Ina fata an gane ko? Eh, kai irin zai ka nemo yan uwa. Eh, za ka yi aiki, za ka yi aiki sosai. Eh, ka zo su koya musu karatu ni za su. Allah subhanahu wataala ya buɗe ƙwaƙwalwa, ya yalwata ƙirji, Allah ya ba da ganewa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sai bayan sallah ko?
اللهم صل على سيدنا
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم
لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Na'am.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Maza a je sallah.